Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon bidiyon mu na yau za mu sanar da ku wata hanya mai matuƙar muhimmanci. Wannan hanyar mutane da dama ba su santa ba, kuma an kwana biyu ana amfani da ita. Za ka duba bayanan mutum ba tare da ya sani ba na cikin layin shi. Za ka iya duba adadin kuɗin cikin layin shi ta cikin wayarka, ba dole sai ka karɓi wayar shi ba. Sannan za ka iya duba adadin data da yake amfani da ita, ko da guda nawa ce, ta cikin wayarka, ba sai ka karɓi wayar shi ba. Ko da kuwa yana wani garin ne, ko yana Kaduna kai kana Kano, ko yana Jigawa kai kana Kano, ko yana Lagos kai kuma kana Kaduna. To insha Allahu idan ka bi wannan hanyar da za mu nuna muku, za ka duba bayanan mutum kai tsaye ba tare da ya sani ba. Za ka duba adadin kuɗin da yake cikin layin shi, za ka ko nawa ne. Sannan za ka duba adadin datar da yake amfani da ita, ita ma ka ga ko guda nawa ce. Idan kuna son ku ga yadda ake amfani da wannan hanyar, za ku biyo mu ku kalli wannan bidiyon daga farko har izuwa ƙarshensa domin fahimtar abin da muke yi. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata jar alama a ƙasa, ka danna mana ita. Ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana da wannan bidiyo namu. Kada ku manta da comment. Abin da za ka yi da farko, za ka zo misali yanzu za mu yi amfani, mu ƙaddara wannan wayar ta ɓarin hagu ita ce wayar budurwarmu ko abokinmu ko matarmu ko ƙawarmu ko kuma wata dai ko wani na daban haka. To wannan wayar ta ɓarin hannunmu na dama, muƙaddara ita ce tamu. Wannan wayar muƙaddara tana Kaduna, wannan kuma muƙaddara ta ɓarin dama tana Kano. To muna so mu ga bayanan cikin wannan wayar ta ɓarin hannunmu na hagu. Sai mu zo mu danna akan kiranmu kamar haka. Bayan mun danna a wajen kiranmu kamar haka, sai mu zo mu danna wajen alamar lambobin nan. Bayan mun danna, da farko abin da za mu yi, sai mu zo mu ɗauko waɗannan lambobin kamar haka. Amma mun manta ba mu muku waɗannan bayani ba. Idan layin ka na MTN ne, idan ka yi amfani da wannan hanyar za ta yi. Idan kuma layin ka na Airtel ne gaskiya, ko Glo ko Nine Mobile, in ka yi amfani da wannan hanyar ba za ta yi ba. Saboda code ɗin iya MTN to MTN ne. Shi ma wanda zaka duba lambar shi ya kasance lambar MTN ce zaka duba. Idan ka duba na wani layin na daban, za su ce ma babu. Kawai iya MTN to MTN zaka duba lamba. Sai ka zo yanzu misali ka danna *131, sai ka sa star. Bayan ka yi haka, sai ka sa 500, sai ka sa star, sai ka sa 1 star 1 hash, sai ka tura zuwa layin ka na MTN. Bayan ka tura, sai ka ɗan jira ya ɗan yi loading ya kawo ma nan. Gashi nan ya sa enter MyPi MS kamar dai mission, sai ka sa lambar wayar wanda kake so ka ga wannan bayanai nashi. Yanzu misali sai mu sa wannan lambar wayar kamar haka. Ga ta nan za mu sa. Yawa, ga ta nan. Bayan ka gama sa lambar completely, sai ka sa send. Bayan ka danna send, gashi nan anan sun ce mana "You have successfully linking your MyPi number." Ga lambar namu nan anan, nan kuma with wannan lambar kenan, lambar mai layin kenan biya. Gashi nan adadin rijistar mu ta riga ta yi. Bayan mun gama da wannan, sai mu ƙara danna OK. Bayan mun danna OK a nan, sai mu zo mu danna akan alamar kira. Bayan mun danna kamar haka, abin da za mu yi yanzu, sai mu zo mu danna star. Mun riga dai yanzu mun yi rijistar. Sai mu zo mu danna *131. Kun gani anan sun ce mana "You have successful wire" da dai sauransu. To yanzu misali anan sai mu sa *131 star, sai mu sa 500 kamar haka, sai mu sa hash, sai mu danna. Bayan mun danna kamar haka, gashi nan use code running, yana mana running. Bayan ka riga ka yi rijistar, zai kawo ka nan. Bayan ka danna wannan *131 star 500 hash, sai ka danna akai. Bayan ka danna, gashi nan check balance. Kun ga sun ce mana "You have successful linking MyPi." Sai mu danna lamba 4 kamar haka idan muna so mu duba adadin kuɗin kenan. Sai mu danna lamba 4, sai mu tura. Bayan mun danna lamba 4 mun tura, kun ga anan sun ce mana airtime balance, sun ce mana data balance. To yanzu za mu fara nuna muku na kuɗi, sai mu zo mu nuna muku na data. Sai mu yanzu mu zo mu danna akan lamba 1 ɗin nan kamar haka. Bayan mun danna akan lamba 1, sai mu danna send.
Bayan mun danna send, kun gana anan sun ce mana "Please select MiFi number for airtime balance, check 1." In kana so ka duba, ka danna lamba 1. Sai mu danna lamba 1 kamar haka, sai mu tura. Bayan mun tura, kun ga sun ce mana "Your MiFi airtime balance is zero." Muna da wannan kwabo 9 ne a cikin layin mu. To, ta yaya za a yi mu tabbatar wannan abin da muka duba na wannan wayar ne? Idan muna so mu tabbatar, sai mu zo mu yi haka, mu danna *556, sai mu tafi checking balance. To, kun gani anan muna amfani da MTN Plus, main account is zero, muna da kwabo 9. Kun gani anan ma muna da kwabo 9. Kun gani, gashi nan kwabo 9 ne, kwabo 9. Mun riga mun duba bayanan wannan wayar ta cikin wannan wayar. Sai mu zo mu cancel. Sai data, muna so mu duba adadin datar cikin wannan wayar. Ita kuma, ita ma idan muna so mu duba, sai mu zo yanzu mu danna a kai kamar haka, sai mu danna akan wannan wayar ta ɓarin hannunmu na dama, tunda ita ce muke duba bayanan wannan wayar ta ɓarin hannunmu na hagu. Sai mu danna a kai. Bayan mun danna kamar haka, sai mu sa star star kamar dai haka. Mun dai riga mun yi rijista da tun ɗazu, 131 star 500 hash, sai mu danna send. Bayan mun danna, sai mu dan jira kaɗan, zai kawo mana. Sai mu ƙara komawa lamba 4 kamar haka. Bayan mun koma lamba 4, sai mu danna send. Bayan mun danna send, gashi nan, sai mu shiga lamba 2, shine data balance. Sai mu danna akan lamba 2 kamar haka, sai mu danna. Bayan mun danna anan, kun gani sun ce shi ma idan muna so mu ga bayanan data na cikin wannan layin, sai mu danna press 1 kenan, sai mu danna lamba 1, sai mu tura. To, kun ga yanzu bar ku ga bayanan da za su bamu. Sun ce your data balance and 10 MB expire. Ga lokacin ma da MB mu zai expire, gashi nan a nan kawai sun nuno mana bayanan layin. To, shi ma sai mu ƙara komawa yanzu mu danna star kamar haka, 131 star 4 hash, sai mu tura akan layin mu na MTN. Bayan mun tura akan layin mu na MTN, yanzu kun gani a nan sun nuna mana MB 10 ne da kuma bytes 20. Kun gani, wannan shine bayanan cikin wannan wayar. To, idan kai ma kana so ka duba lamba ko ma waye, ko ma a wani gari yake, za ka iya bi ta wannan hanyar ka duba ba tare da ka sha wata wahala ba, ko ba sai ka karɓi wayar shi ba, ta cikin wayar ka za ka duba, ba sai ka sha wata wahala ba, ta cikin wayar shi za ka duba. Idan kuma kana so ka cire, sai ka zo ka danna akan alamar kira kamar haka. Bayan ka danna, sai ka danna wajen kiran. Bayan ka danna wajen kiran, shi ma sai ka sa star 131 star, sai ka sa 500 hash, sai ka tura. Bayan ka tura kamar haka, sai ka dan jira ya scanning na code sannan ya bude ma. Sai mu zo mu danna kamar haka, ga inda ya sa mana "Views unlinked device", sai mu zo mu danna akan lamba 5 kamar haka, sai mu tura. Bayan mun tura, kun ga anan sun ce mana unlinked device, na biyu kuma sun ce mana views device. Sai mu danna akan lamba 1, sai mu danna lamba 1, sai mu tura kamar haka. Bayan mun danna, kun ga anan sun ce mana "Please select MiFi number for data building", sai mu danna akan lamba 1 kamar haka, sai mu tura. Bayan mun danna mun tura, kun gani su gashi nan sun ce mana "You have successful unlinked your MiFi number." Wannan rijistar da muka riga muka yi muka duba bayanai a mun riga mun cire ta, sai dai kuma kana so ka ƙara duba wata. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, ku danna mana like, ku danna mana sharing domin yan uwa da abokanan arziki su san da wannan hanyar, ba don wani abu ba ko don a mutuncin wani. Mun gode. Wannan shi ne ƙarshen darasin.